Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ina Zabarmamu na Nijar, albishirinku, labari da ɗumi shi, labari da zafi, ku zo ku bani goro. Wasu suna can suna hayaniya na maganar article 12, an ba wata kabila kaza, an yi kabila kaza. Mu kuma da muna nan muna celebration, muna murna, muna jin daɗi saboda abin alkhairi da ya samu ƴan uwanmu Zabarmawa. Ga waɗanda ba su san abin da yake faruwa ba, a kwanan nan ake nan ana shirye-shiryen naɗa sarkin Zabarmawa a ƙasar Najeriya, kuma a Kano, ɗaya daga cikin manyan birane na ƙasar Najeriya. Waɗannan Zabarmawa ba 'yan ko'ina ba ne ba, illa 'yan asalin ƙasar Nijar ne. Wasu karatu, wasu aiki, wasu sana'a, wasu kaza, wasu kaza ya kai su a wannan ƙasa. Yadda sauran ƙabiloli a wasu ƙasashe na duniya suke yin sarkin kaza, sarkin kaza, su ma Zabarmawa suka buƙaci da su ma su samu nasu sarki a wannan ƙasa ta Najeriya, a kuma Kano. Wanda a ƙarƙashin jagoranci na masarautar Kano a Najeriya an amince da wannan ƙuduri ko kuma wannan buri na Zabarmamu 'yan asali 'yan ƙasar Nijar mazauna ƙasar Najeriya, wanda har ma bayani takarda ta riga da ta fito a hukumance, a dokance, ranar Laraba 21 ga wannan watan da muke shekara ta 2026 za a naɗa wannan bawan Allah a matsayin sarkin Zabarmawa a ƙasar Najeriya, wanda sarki ya umarce shi da ya zo a ranar Laraba ƙarfe 9 daidai da safe domin a je a naɗa shi sarauta, ya kasance shi ne sarkin Zabarmawa a Kano. Muna fatan wannan sarauta Allah ya sa mata albarka, ya sa mata alkhairi, ya sa ta kawo ɗumbun nasara da kuma ɗumbun tarihi wanda za ta kawo wa har a cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka. A jiya ranar Alhamis, kafar yaɗa labarai ta DW Hausa ta fito da wani labari wanda ya ɓata ma 'yan Nijar da dama rai, wanda wannan labarin akwai mutane da dama wanda har yanzu ba su fahimci masu ba da labari ya suke ba da labarin su ba. Tabbas wannan al'amari abu ne wanda bai kamata ba. Kafar yaɗa labari ta DW ta zo ta yi rubutu a sama, a ƙasa kuma sai ta kawo hoton shugaban ƙasar Nijar ta ɗora, inda ta yi magana da bayani da farko ta ce ƙasar Najeriya tana bin ƙasashe irin su Togo, Benin da kuma Nijar maƙudan kuɗi na miliyoyi na wutar lantarki. Daga ƙarshe kuma a ƙasa sai ta sa hoton shugaban ƙasar Nijar, wanda ta ce kuma Najeriya tana bin jamhuriyar Nijar maƙudan kuɗi na wutar lantarki, ta yi magana. Wannan al'amari ya ɓata ma 'yan Nijar da dama rai, wanda suna ganin cewa kamar an yi cin mutunci ko kuma suka ga ƙasar su, ga ma shugaban ƙasa. Me yasa ba a ɗora hotunan sauran shugabannin ƙasashen ba ko kuma ɗora hoton su? Wanda mutane da dama ba su fahimta ba, irin wannan al'amari shine ake cewa neman kaman jayo hankalin mutane domin su saurari abin da kake sa. Yanzu idan ka je ka bibi wannan bidiyon, hoton da suka ɗora a jiya kusan ya fi mafi yawancin abubuwa da dama wanda suka ɗora a saman shafukan su tun daga jiya har ila yau, ya fi su trending da kuma gudu. Me yasa? Saboda sun yi amfani da abin da suka san cewa tabbas wannan abin zai ja hankali. Da haka ina mai ba 'yan Nijar haƙuri game da wannan al'amarin da yake faruwa. Mu ringa ɗauke hankalinmu da idanuwanmu ma akai, saboda abu ne wanda ba zai baru ba. Kada ku manta, ko BBC Hausa, shugaban ƙasar Amerika ya maka su kotu a kwanakin baya saboda an yi wani abu wanda yana ganin cewa wannan al'amarin bai dace ba. Da haka mu gane cewa kuma waɗannan kafafen yaɗa labarai ma'aikatansu su ne 'yan Najeriya, amma ba a Najeriya wannan wurin yake ba. Kuma kada mu manta, ko a Nijar ma muna da masu ba da labarai waɗanda suna aiki a cikin irin wannan tashoshin. Da haka mu ringa yin haƙuri game da waɗansu abubuwa, wasu abubuwan kuma mun gansu dole mu ɗauke idanuwanmu da hankalinmu a kansu. Vive le Niger, vive l'armée nigérienne. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Salamu alaikum.